Dakuma Sabuwa mun ɗauke ta kamar uwa. Mun zama 'yan uwa, mun haɗa kanmu, muna zumuncinmu Dakuma Sabuwa. Hausa Talabishin, aikinku yana da kyau. Kuna taimakon al'ummar Zango, tabbas na ga kyau. Ba ma Zango ba, dukkanin Ghana kuna ta Hausa Talabishin. Allah ya sa ku yi uwa Dakuma Sabuwa.
Thank you. The reason behind this particular cleanup this morning is because the youth, the Muslim community youth within the Darkuman area have decided that this is going to be an annual ritual that after every Sallah, they will organize themselves, come together, and they clean the community, because they believe that Sallah comes with a lot of filth, especially slaughtering of animals, and then the youth, in making merry, drinks water, canned drinks, I mean sachet items, and then litter the community. So they believe that as their contribution to the community, they always come together after every festivity so that they'll be able to clean the community, so the community will look once again bright and clean. And they also believe that in the past.
Yes, today's exercise is very good. I think the youth of Zongo have all come out to help in cleaning their environment. The chiefs of Zongo contacted the assembly that after Sallah, they always want to do a cleanup because of so much filth that has been created within the Zongo area. The whole drains are choked with drains, and so the assembly also assisted them to do a massive cleanup within the community. So you can see them all out. Every household is out to help in doing this cleanup. And you know, cleanliness is next to godliness. And so after they praying to God for protection, everything, they also as individuals need to clean their environment so that they will be healthy. So this is exactly what they are doing, and I wish that at least every quarter they would contact the assembly to help them do this cleanup. Yes.
Shawarar da zan ba 'yan uwayenmu ne, ina ji mu duka mun san abin da dauda ke cause muna cikin unguwanninmu. Saboda shi sarkinmu, babban sarkinmu, sarkin zangonmu, ya organize mu fito mu gyaggyara unguwanninmu, saboda an yi layya, mu duka mun sani akwai jini-jini da kashi-kashin shanayen unguwa. To mu nawa da mu yi? In ba mu tashi mun yi ba, ba wanda zai yi muna. Isa ina ba matasa shawara, mu kokarta in wani abu hakan ga ya fito, kowa ya fito da karfin shi. Ya so mu sa hannu, ba mu ya mu zauna mu ce muna jiran wani ya fito nisa ya zo ya gyara muna unguwanninmu. Mu da mu ya mu yi abinmu. Shawaran da nake son ba matasa kenan, kuma mu ta hankuri da juna. Rayuwan ga she hankuri. Hankuri ya sa mu duka muka kai inda muka kai ga yau.
Mun soma tun can gaban gidan sarkin Dakuma, muka bi ta baya muna yi, ba mu ma kare ba, yanzu ma muka start. Amma so far so good, muna tare da ainihin assemblyman da su MCE da kowa da kowa. Ina ji dai mun yi aiki sosai, kuma yanzu za mu je har zuwa next lane Banda da zuwa kuma next lane Alhaji Salu Mai Kankan. Da mu ciccire dauda daudan nan duka, muna clean up ne sosai.
At least ko da kowane wata ma ya kasance ana wannan abu, domin mafi da yawa an kuka duba da kuka zo kun ga kamar yawancin gutter nan akwai bahaya da yawa ciki. Akwai gidaje da yawa dan sun yi bahaya she su zuba ciki. In ai magana she su yi ta zagin mutum. She sa ya bari yawanci suna tsoron yin magana. So ni to me nan wanga abu da aka fara abu ne mai kyau da ya kamata a continue. Bai kamata a yi shi once she a year ba, a'a, ya kamata a rinka yi saboda ana tafiyar da al'amarin unguwa da cikin gari, kuma a educate mutane kamar wani abu na nan, ba she ka jira gwamnati ya zo ya maka ba, kai ma mai gyara gaban ka ne. Ka gani ko, kamar yadda aka zo nan wuri nan ga aka daga ba ga komi ba, saboda ni don kaina ina shiga cikin in share.
Let me use this opportunity to thank the Zongo youth that came up with this initiative. And also, I'll thank the Honorable Assembly Member for Darkuman West, Honorable Thomas Mustapha Ashong, For the support in organizing the needed equipment and logistics to make sure this exercise become a reality. Notwithstanding, I also like to thank the environmental officer at the Municipal Assembly for their contribution in making sure today's exercise becomes successful. You're welcome, sir.
Farin ciki ƙwarai kuwa, domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce mana annazafatu bil iman, wai tsafta ina cikin imani. Shi yasa wangan da kuke yi ƙwarai na ji daɗi, domin tsaftace wuri yana kara ma mutum imani, yana kara ma mutum lafiya, yana kara ma mutum komai na rayuwa na duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya kamata a create awareness jama'a. Misali kamar yadda masallatayen Juma'a an yi ana shela cewa rana kaza an yi abin nan, ƙananan masallatai duka ya kamata an dinga ana fada. Wannan ƙaramin abu ne da an fada kawai kowa ya fito. Amma misali kamar Sarki Razak, ai shi ya gaya mana cewa ya kamata mu zo mu haɗu nan. In aka create awareness jama'a ko ina kuma an ga an fito, ko ba haka ba? Shi yasa ina ga abin da nake da shi da zan fada kenan.
Yau ne muka fara. To mun plan masallatai nan, mun kai da kowa wasika, ko ran Juma'a mun bar announce kaman ga abin da za mu yi, ga abin da za mu yi in Allah ya yarda, abin da mu yi kenan.
To jama'a dai su fito su sa mana hannu, domin abin da ake yi na ta ma dai in an ce Dakuma ba mu ke ba, muna da yawa. Samari na da yawa, akwai mata, maza na da yawa. Jama'a don Allah, next month an yi magana, next month za mu yi, jama'a a fito a zo a sa muna hannu don Allah.
Yanzu ya kai lokacin da in mu youth muka gani wani na zuba, in ana hadari, in wani na zuba shara cikin gota, ya ci a kama mai shi, a je a kulle shi. In aka set example kamar ɗaya biyu, to ina ji an bari. Ka gani, ya so unguwanninmu da abin ganmu ya yi kyau.
To, abin da zan ce shine gari Dakuma dai mun fito muna aikin gayya, kuma aiki ne mai kyau wanda aka ba da announcement, aka ba da sanarwa tun shekaran jiya, aka ba da shela akan a fito. Kuma na ga tabbas matasa da iyayenmu har da sarakuna ma an fito. Tabbas Dakuma sun nuna kishi, kuma haka ake so Dakuma ta ci gaba. Hausa TV kuma gaskiya kuna aiki sosai sosai. Hausa Television ko? Hausa Television gaskiya kuna ƙoƙari sosai, kuma ni kaina akwai wani waƙa da na shirya muku, in Allah da zan muku bisa ayyukan da kuke yi, insha Allah. To yanzu za mu iya cewa Dakuma sabuwa mun ɗauke ta kamar uwa. Mun zama 'yan uwa, mun haɗa kanmu, muna zumuncinmu Dakuma sabuwa. Hausa Television, aikinku yana da kyau. Kuna taimakon al'ummar zango, tabbas na ga kyau. Ba ma zango ba, dukkanin Ghana kuna ta yi. Hausa Television, Allah ya sa ku yi uwa Dakuma sabuwa. To shi ne abin da zan ce kenan. To sunana Abu Jibrin Abdulhamid, ɗan mutanen Dakuma. Yawa.
Ta zangonninmu mu da kanmu mu rinka gyara yanda gyara domin mu da kanmu a ibadan mu wai tsafta.
Ya kamata ko da yaushe muna tsaftace kanmu, ba shi an zo an ce muna ma mu tashi mu gyara wuri ba. Yasa wanga jihadi kuke, mu kuma ya kamata matan gari, yadda muke zaman minti, ya kamata muna gargaɗi saboda kanninmu da 'ya'yanmu da za su zo, su ma su iya gyara wuri.
Hajiya, wani ƙarin bayani kike da shi?
Ƙarin bayani na albarka dan samu ku. Aikin ga da kuke yi, Allah taimake ku, Allah ya sa ku fi haka, Allah ba ku ƙwazon yi kullum, muna bayan ku, Allah taimake ku, ya kiyaye muna ku. Sunana Mariya Abbas.
Wallahi kun yi ƙoƙari, community Dakuma, kun yi ƙoƙari, mun gode muku. Ku tsara yi wannan aiki, wallahi aiki na da kyau. Wallahi kuma yana kawo muna lafiya da tsafta unguwa. Wallahi mun ji daɗin ku. A kara, a yi ta yi haka kowane wata, kowane sati. Wallahi mu kuma in akwai taimako ne, mu kuma mun iya mu sa hannu mu yi taimako.
Na Shafatu Muhammad. Gaskiya da safen ga dai an gyara muna unguwan ga sosai, domin cikin gutter mu duka bai da kyau. Kuma ana yawan zuba bangida. Wallahi mun gode muku da abin da kuka muna, mun gode.
Toilet lɛ hu, egba mɛi anaa yɛ biɛ nɛɛ. Hewɔ mɛi ni bɛ toilet lɛ, ha ni amɛfee toilet. Ejaakɛ amɛkɛ toilet woɔ gutter mli.
Amɛwoɔ gutter mli. Gutter ni yɔɔ jɛmɛ, amɛwoɔ mli. Mɛi pii bɛ toilet yɛ biɛ, hewɔ amɛwoɔ gutter mli.
Wɔmiikpa fai.
Oo, wɔmiikpa fai. Amɛkpa toilet lɛ kɛ gutter mli wo. Ni kɛ Nyɔŋmɔ nɛɛ, amɛtsɔ bɔɔla hu kɛwoɔ gutter mli.
Bɔɔla, efa.
Gutter mli, hewɔ tɔ wɔ, kɛkɛ eya wɔtsuji amli. Oo, wɔmiikpa fai akɛ amɛwie.
Oh, batun gutter nan da yake da damuwa, bantale yanzu ko da aka yi bangidan da ke bin cikin gutter nan. Kaga wani na nan ya flush bangidan shi, amma da bangidan nan bai wucewa, shi ya saura wuri guda, shi ya bari kuda ya yi yawa cikin unguwan nan. Ehe, shine problem mu. Wanda suka yi bangida yake konewa, yake bin cikin gutter nan. Ehe, amma da kale yau kuka fito ga dai mun ji daɗi, mun gode muku. Allah da lada.
Gida ne. Kuma ku ya ku je ku bincika ku gani. Amma ruwan kasa ne. Ka gane, kowane lokaci, lokacin damina, lokacin ruwa ya kai, ruwan yana fitowa more. Yana zuwa yana bi hakan ga. So shi yana ɓata muna gida. Sabili da shi kun ga mun yi, mun yi, mun yi. Yanzu mun buga tiles, kada da yi kan ruwan ya ɓata muna building.
Muna roko Allah kuma, in dai za a yi wani abu, ya kamata a yi ta muna announcement, kowa ya fito, sai a zo a sa hannu. Wanga ba batun politics ba ne, wanga na aikin zongo ne. Ka gane, mu bari batun politics. Mun ni da kaina na ya yi min daɗi kamar da chief da kanshi ya fito ya ci gaba ana wannan hidima. Wallahi ban taba gani, wanga ne number one. Allah ya sa kuma abin nan a ci gaba da shi, kar munafinci ya zo a ciki. Na tama ni ma na ji daɗi da abin nan da abin da aka yi hakan ga. Ni ma Allah ya sa.
Kun fito kuna gyare-gyare, kuma wanga aikin da kuka sa gaba kuma kun yi ƙoƙari ƙwarai, ba ko unguwa ake wanga haraka ba.
Alhamdulillah, ki bari kuma dobe, munanta himbe, nyuno boro leo, husta kan, na leze kula, ni bana hinna, ni zibir kon habu duba. Oro ni habi yi dinne, me hiri ko ro yebe, oro do kun hunna ye, anta lema, ato ro benkan leo. Zibir kun ta ban habi leo, zibirin anto ro benkan, oro na yi dinne, me mikin dollar kun hunna ye ka oro na yebe, wata yan hunna ha, insha Allahu, kana do ha, kunu baraban dollar leo.
To, haɗin kai dai mun ce alhamdulillahi, mun fara tun kamin a yi nadi sabon sarki na Dakuma. Akwai platform da muka create, platform Dakuma ne, zangon Dakuma. Kuma wallahi youth an show interest, an shiga ciki. Kuma wannan ya bari mun iya mun move ababai da yawa. Taxes gaban mu da muka sassa, mun try, mun yi ƙoƙari, wannan platform na ya bar mun samu wannan haɗin kai, muka gama kai, muka move ababai, nadi sarauta, ranar sallah, yanda aka tafiyar da al'amari, wallahi ya yi very, very encouraging.
Sunana Sule, kuma ni member Dakuma Neighborhood Committee ne. Muna da Ghana Police Service ne. Abinda muke so mu yi ma unguwa, mu da sarakan Dakuma da youth Dakuma gaba ɗaya muka ce da mu jajara cikin unguwanninmu. Abinda muke so mu yi, so next time na, no, first time da muka fara kenan, amma the next time na mun yi da yafi hakan ga. Bisa abin kadan da nake da shi kenan. So far na akwai wurare da yawa muka je muna face problems. Don unguwa na da yawa suna sa bola cikin gutter na, muka je muna face problems wuri. Amma ko ya yake ma muna try best mu. Abin da ya kamata mu yi duka muna yi, sannan mu bar wuri.
Ofainɛ, leebi nɛɛ kɛ nyɛna wɔ yɛ biɛ, the youth of Dakuman, Dakuman Sariki, ni tsɔɔ akɛ Dakuman Maŋtsɛ, Zongo Maŋtsɛ, Ablekuma North Municipal Assembly, kɛ Dakuman, Dakuman West.
Da ni da chairman mu, da sarki mu na bisa, da secretary mu na community mu duka, Alhaji Azizu Amadun Kano, da ni da shi da marafan Dakuma kaf, ina ji mun je assembly, muka je assemblyman mu ce Honorable Ashon, da shi duka jiya mun je mun gansu, muka yi magana, su ma suka ce abin da suke son su ba mu, da su ba mu, suka ba mu. Kuma cikin aikin da ina ji majority kayan da muka aiki ma ya fito daga assembly ne. Haka abin yake.
This has been a very, very successful cleanup. We wish to thank the Dakuman Zongo chief. In fact, he has really, really organized his people, and they've done good work. At least for now, Dakuman community is very clean. We wish to thank the chairman who also organized the youth to participate in this cleanup. We hope this will not be the end. Every month, at least, if we do it once a month, Dakuma will be a very beautiful place to stay. Thank you very much, and may God richly bless you all.
Amen.
Mun gode Allah, mun yi aikin ga mun kare lafiya. Kuma in Allah ya yarda, mun call ko kuwa muka yi masallatayya latest mu organize kuma mu zo mu yi aikin ga kuma. Mun gode, mun gode Allah. To.
To, alhamdulillah, mun gode Allah. Yau youth Dakuma sun fito, mun zo mun haskaka garinmu, mun gyara garinmu. Muna son wanga abu ya saura kowane shekara an yi layya, saboda daudan da su jini da kashin shanaye da abubuwa. Shi yasa muna son kowane shekara mun yi wannan aiki. Kuma youth, don Allah a fito, in ya kai haka a fito a zo a taimaka mu aiki mu gyara garinmu. Muna gaishe da kowa cikin Dakuma. Wannan kuma abu mai kyau ne, tun da assembly sun sa kai, mu ma mun yi kokari, in wata ne, in kowane wata 3 mu organize a zo a share gari, a gyara gari ya yi kyau. Mun gode.
Wallahi aikin da aka yi yau, mun yi short notice ne batun muka yi announcement batun aikin da za a yi. Amma alhamdulillah yana min an fito kan da ya kamata. Kuma in kuka ji maganar da sarakai suka yi da manyan mutane suka yi, sun nuna, kuma muka je wani unguwa kan da suke nuna kaman da sun sani ne sun shigo. Wallahi ya nuna kaman gaskiya Dakuma haɗin kai ya zo ga kuma kowa ya zo ya sa a jikin shi. Ya so a yi abin ga yayi kyau. In aka yi mu duka dai amfane mu. Shi yasa kan kowa ya ja da baya, in alkhairi na zuwa ana kamawa ne. Ina ganin shawara na kenan as secretary na Dakuma Zongo Community.
Ni ne organizer na wanga kungiya, kuma ina son sarauta ne aka ce, shawara da dan bayar ne, matasa an suka ji kira a fito, domin sun fi manyan yawa. Manyan da suka zo ga kagan ba kidiyoyi ne, amma samarun nan ba ya kidiya su, shi yasa su fito a zo a kama a yi aiki. Mu hakan nan mu manya ne, amma muna kama so su ma su bi bayan mu su yi aiki, a gyara gari, gari ya yi kyau. Shi yasa godiyan nan kenan.